Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin. A wannan karon za mu kawo muku yadda aka dama da marigayi Janar Sani Abacha a juyin mulki mabambanta a Najeriya. Janar Abacha ya kafa tarihi na zama jami'in soja da ya ba da gudunmawa a dukkanin juyin mulki da ya kai ga nasara a Najeriya ba tare da an kama shi ba. Irin wannan nasara ba kasafai ake samu ba a tarihin juyin mulki a nahiyar Afirka. Hakan ne ma ya sa sojoji da dama ke tsoron Abacha. Ya laƙanci Najeriya ciki da waje, kuma sojoji da dama suna yi mishi biyayya. Gudunmawa ta farko da ya ba da a juyin mulki shi ne a shekarar 1966, juyin mulki na biyu a tarihin Najeriya, a lokacin yana da shekaru 23. Yana daga cikin sojoji daga arewacin Najeriya da suka yi juyin mulki da ya kawar da Janar Aguiyi Ironsi tare da ɗaura Yakubu Gowon a matsayin sabon shugaban mulkin soji a Najeriya a wancan lokaci. A shekarar 1975, wasu manyan sojoji sun sake shirya juyin mulki da ya kawar da Yakubu Gowon daga kujerarsa. Janar Abacha na daga cikinsu, a lokacin yana muƙamin kanar. Bayan da wannan juyin mulki ya yi nasara, Janar Murtala Muhammad ne ya zama sabon shugaban Najeriya. A watan Fabrairun shekarar 1976, Laftanar Kanar Buka Suka Dimka ya hallaka Janar Murtala a ayarin motoci a jihar Lagos. Sai aka miƙa mulki ga Janar Olusegun Obasanjo da ke zama mataimakin Janar Murtala. Obasanjo ya shirya zaɓe kuma Shehu Shagari ne ya yi nasara. Ya yi wa'adinsa na farko, har ma ya koma a karo na biyu ba tare da sanin cewa ana ƙulla juyin mulki ba. Janar Abacha, Babangida, David Mark, Joshua Dogoyaro da wasu manyan sojoji ne suka shirya. Bayan kawar da Shagari, an naɗa Janar Muhammadu Buhari domin ya jagoranci ƙasar. Abacha ne ya sanar da hamɓarar da shugabancin Shehu Shagari. Abacha da wasu sojoji sun sake shirya juyin mulki da ya hamɓarar da gwamnatin Buhari, kuma Joshua Dogoyaro da muka ambata a baya ne ya sanar da juyin mulkin, amma bai sanar da wane ne sabon shugaban ƙasar ba. Bayan jira na tsawon sa'a guda, an jiyo muryar Abacha a rediyo, inda ya sanar da Janar Ibrahim Badamasi Babangida a matsayin shugaban ƙasar. Bayan wannan, an ɗauki tsawon lokaci ba tare da an yi juyin mulki ba, saboda Abacha ya sanya ido. Duk wani yunƙurin kifar da mulkin Babangida bai yi nasara ba. Juyin mulki na gaba da ya yi nasara shi ne a shekarar 1993, wanda aka hamɓarar da shugabancin Ernest Shonekan. An gabatar da wannan juyin mulki ba tare da zub da jini ba, kuma Abacha ne kan gaba a wannan karon ma, kuma ya ayyana kanshi a matsayin shugaban ƙasar a wancan lokaci. Babu shakka, abin mamaki ne mutum ɗaya tilo ya ba da gudunmawa a juyin mulki daban-daban ba tare da an kama shi ba. Abacha ya jagoranci Najeriya daga shekarar 1993 zuwa shekarar 1998 da ya rasu a kan mulki. Muna godiya da kasancewa da mu, sai ku tara a wani bidiyon na gaba.